Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rukayya Dawayya ta shiga bakin 'yan midiya kan tallan jigida asiri, G-Fresh ya ci gaba da wasa da aure. Akan ce ba girin-girin ba ta mai, a satin nan wannan auren da wasu suka daɗe da bashi hasashen rugujewa wanda ba ma a zaton zai kawo iwar haka ba, ya fara tangal-tangal, wato auren G-Fresh da Maryam Nicki Minaj. Wanda yadda ake gudanar da rayuwar auren a titi zuwa bukukuwa da raye-raye tare da yadda yake taɓa mata da hotuna da su a gaban matar, ya saka wasu ke mata kallon wata da bata san ciwon kanta ba, wanda shi ko mijin nata ke nuna hakan da suke shine wayewa. Duba ta yadda zaman ke gudana, wasu da daɗewa ke ganin zaman ƙarya kawai ake, kuma ba girin-girin ba ta yi mai. Ilai kuwa a satin nan sai aka ji G-Fresh ɗin ya fito yana bayyana amaryar tasa ta yi yaji ta tafi Adamawa, inda ita kuma ake yaɗa hotonta cewa ta yi wata wallafa ta sa waƙa zama da gara asara ne, wanda wasu ke ganin da G-Fresh ɗin take.
Labari mara daɗi jama'a, labari mara daɗi. Mutane abinda suke ta ƙoƙarin ya faru, to yau dai ya faru. Yauwa, yau dai ya faru. Dan matata ta yi yaji, ko postin ɗin da kuka ta yi, to tana Yola ne. Makiya da wannan mutane mugaye masu saka mutane magana a baki, to yau dai ta yi yaji. Saboda haka ina buƙatar addu'a ku.
Rayuwa ko ka tsane ni, kai baka irin na Allah, babu mala'ika gidanku, balle ka saka ya ɗauke ni ya zamo yau babu ni kenan. Ni dai Allah ni ke roƙo ya raba mu da 'ya'yan banna. Zama da gara asara ne. Zama da gara asara.
Kamar ko jira ake sai aka yi ca da maganganu masu ga irin ta nan na yi, inda wasu ke cewa dama su sun san za a irna, wai an sace zanin mahaukaciya, wasu na addu'a Allah ya saka ta dawo, yayin da wasu ko kai tsaye suke ganin shiryayyen lamari ne kawai don neman ya dawo da ɗaukakar sa da ke neman dusashewa.
G-Fresh, baka da hankali, wala kai mahaukaci ne. An sha gaya maka gaskiya, duk mutum ɗan kirki wanda ya san mutunci, wallahi ba zai ɗauki yarsa ya ba G-Fresh ba. Ka ɗauki yarinya kawai ka zama kana talla da ita, ka mai da ita kasuwa. Ni da ta yi yajin nan ma wallahi na ji daɗi. Allah ya maki albarka, Allah sa kuma kar ta dawo. In ba kana ƙaton banza ba, dokokin Allah kawai kake so ka ɓata. Allah ya baka mace a musulunci, ka ɗauke ta ka mai da ita kasuwa saboda kawai kana ɗan iska, baka san abin da kake ba. Wai a taya ka addu'a, uban wa zai taya ka addu'a? Ɗan iska, ƙaton banza, shege ɗan iska. Wallahi mu abokanka ne, sai mun maka dukan bala'i tunda baka da hankali. Wallahi je tawon ka kira G-Fresh ka gaya mai abin da yake yi rena Allah ne, kamata ya a ɗaure shi ige a bashi kashi. Wai matar ta yi yaji, kaji ɗan iska. G-Fresh shege.
Matar ta yaji ne?
Eh, mutsiyaci. Ka mai da yarinya kawai yar kasuwa saboda kana ɗan iska.
Yau dai ya faru. Dan matata ta yi yaji, ko postin ɗin da kuka ta yi, to tana Yola ne.
Kai dai an yi
Makiya da wannan mutane mugaye masu saka mutane magana a baki.
Ko da matarka Kai baka da sirri ne?
To yau dai ta yi yaji.
Akwai wani mutum ɗaya da a TikTok ɗin nan zai dawo maka da matarka ne? Ai manya da ka je ka samu, kai baka da sirri. Aure fa ba wasa bane fa. Duk wani albarkan auren ku kun zubar da shi a social media. Ka zo kana cewa wai matarka ta yaji, da yake kai katon banza ne, gwabso. In kuma wasa kake, ya Ubangiji Allah ya sa ka faɗa da bakin mala'iku, Allah ya sa ka faɗa da bakin mala'iku, tunda kai baka ɗau aure a matsayin komai ba, komai wasa kake da shi. In ta yaji tuntuni, in ta yaji da sassafe ne, ai kai ma kana hanyar Yola yanzu ya kamata, kai da muharramanka. A'a.
Kai, wato kun san me ba? Na fuskanci mutanenmu na social media gaba ɗaya har gobe ba ku taɓa fahimta wane ne Garba ba. Kawai kallonsa kuke yi kawai. Ni kuma na rantse Allah kar nake kallonsa. Kai wallahi Garba ko motsi da ido na san me yake nufi. Mutane da yawa sa tunanin wai Garba kamar wai bai da hankali ne, a wai bai san me yake yi ba, waye waye. No, na rantse Allah duk abin da yake ya san me yake yi. Kawai na riga na gama tsane shi, na gano shi dan media ne.
Shi kuma ɗan social media bai ƙaunar ya ji an ce an daina maganar shi ko ya daina yin trending. Shi za ku ga Garba, in dai kuka ji ya ga yayi shiru, idan kuka ku lura za ku ga gaba ɗaya account ɗinsa ma ya daina tafiya. Ya ma daina yin post a cikin account ɗinsa, ya koma yana post a wani ƙaramin account. Media ta yi shiru, ba a maganarsa. Shi kuma soke kullum in ka buɗe data a teburin mai shayi a ina ne ana ta ai yau Garba ya kaza, ai yau Garba abu kaza ya faru da shi, abu kaza. To wannan abin yake so. Ba wai mahaukaci ba ne ko kuna tunanin wai an masa abu baya damuwa, ai mutum ne wali ne. No, dan adam ne shi. Na rantsi Allah, duk abin da kai masa sai yana damuwa. In dai damuwan ne kawai, duk abin da yake so kullum a ringa yayin sa, kullum an buɗe ta ana kafe shi, ana surutu akan shi. Shi kawai abin da ke buƙata kenan. Da a ce an daina magana sai ya shiru, ya gwammace ya yi bidiyo tsirara ya ɗora domin kowa ya kafe shi ya zage shi. Ya zaɓi wannan. Ba wai bai san me yake yi ba ne ba. Shi za ku ga ya zo kawai da ya ji shiru ɗin nan, bidiyon sa baya tafiya, account ɗinsa ya ɗan makale, in ya ɗora bidiyo ma kuma mutum 1000 ba sa kalla, sai ya zaɓi ya zo yi wannan bidiyon cewa wai matarsa ta yaji, waye waye waye. Ya san me? Ku kuma yan arewa ba kwa ganin abu ku ƙyale. Shi sa ake ta raina muku hankali a social media. Duk abin da ku gani sai ga da manyan da masu ilimin da jahilan kun yi ca kun raja akan abin, kun ɗau abin serious. Shi yasa kawai ya kafe kyamara ya ce wai matarsa ta yi yaji, waye waye me ya faru? Idan matarsa ta yi yaji, ku ne za ku dawo masa da ita? Sani ya in dai wannan maganar daman abin da kuke so kenan, burin ku kenan kawai a ce auren nan ya mutu, a daman ka tuna asirin gidan auren ka, waye waye waye. Burinsa kenan kawai a zo kowa ya kafe shi ya magana a kansa, shine kawai burinsa, ba wani abu ba.
Kai, hijabi na ma kisa kwa saboda munafuci. Kuna ji na? Wai ji nake ana wani haya haya. Wai G-Fresh wai da matan shi wai ta gaji da halin shi, wai ta gudu Yola. Wai ku taimaka mishi ku bata haƙuri ko? Karya ne, karya suke yi. Ta tafi Yola sunan yayanta ne, yayanta ta haihu. Ta je ta yi suna, shine ya fake da cewa haka saboda ya ga account din shi baya gudu, baya zuwa viral. Shine ya shigo da wannan sabon update din domin mutane su yi ca a kan shi, suna dinga sine mishi albarka. Kai yanzu Garba ka fusa dinga sine ma albarka? To Allah ya shirya ka, Garbati. Ita kuma Maryam Nicki Minaj gobe za ta dawo garin nan. Ita ma ba ku ga account ɗinta ya fara gudu ba? Shine ni ma na yi magana domin nawa ya fara gudu kuma na zama gidan Yarabawa. Eh mana.
Kwatsam kuma sai aka ci gaba da ganin ma'auratan, inda daga bisani ma suka yi bidiyo tare, inda yake bayyana ashe ba Adamawa ta tafi ba, gidan yayarta ta je da ta juya ta dawo, inda a ƙarshe take ba wa mata shawarar su riƙe mazajensu. Wanda wannan ya saka ake ganin kai tsaye wasa yi da aure don kawai motsa jam'iyya kamar yadda ya saba.
Gidan yayarta ta gudu, wai ita ta yi yaji. Ashe dama ai ba kya son yi magana na, amma wallahi sai na yi. Ya, ashe dama gidan yayarta ta gudu, wai ita ta yi yaji. To da ta je gidan yayarta da kanta yanzu ta dawo, da ta dawo daga yajin, kun gane? Sai ta zo tana gaya mai. Waya gidan yayarta da nama yanka ɗaya. Wai nama yanka ɗaya ake ba su, ake zuba mata. Kun gane? Kuma ita ga an miƙo mata wata siririyar katifa irin ta 'yan bodin. An ce aka za ta riga kwana. To, shi da ta ce ai wanda gidan mijin duk wahala da daɗi. Saboda ni kun san ni a gidana za ta zuba nama yanda ranta yake so, za ta ci nama yanka 100, yanka 1000. Kuturun uba, me ya kai ki? Taɓijan. So welcome back.
Zauna a gidan mazajen ku, ku riƙe mazajen ku hannu biyu. Gidan aure duniya ne. Ko ba komai za ki yi abin da kika ga dama ki tsula tsiya.
Yanzu daga dawowarta da daddare ta dawo jiya cikin aka dawo da ita cikin dare. Kuma gidan yaya ta ba su da sola, ba sola. Ba sola ya ɗan narka narkan saurayi.
Jama'a, ku zo ku ja wannan gwabso ɗin ƙaton banza tolo-tolo a full that 40 kunne. Ku zo ku ja mai kunne, kun ga ya fara wasa yana cewa wai matar shi ta yi yaji. To ku faɗa mai a musulunci ba a wasa da saki. Kar ya zo kwana biyu kuma ya ce ya saki, yau na saki matata. Kar ya zo ya ce ya saki matar shi, domin a musulunci ba a wasa da saki, ba a wasa da saki. Domin shi wai yana so ya tafi viral kwana biyu, me da me da me, shi yasa wai yayi wannan content din, wai matar shi ta yi yaji. Mutane yanzu sun yi hankali, kaga mutane sun damu da kai, ba su damu da abin da kake faɗa ba. In ka ga dama ka ce matarka ta mutu, nobody's care.
Ba wanda ya damu da abun da kake yi. Ba wanda ya damu, kowa ta kanshi yake yi. Ya lura, mutane sun lura baka da hankali, baka san me kake yi ba. Ba wanda baya daraja aure. Idan kana so ka yi wani abu da matarka ne, there are a lot of couples da suke yin abubuwa. Akwai siyar da hijab, akwai abubuwa da dama wanda kai da matarka da ku dinga yi, kuna samun incomes, kuna samun riba. Mutane da dama da su ringa ɗaukan ku tallan abubuwa da dama idan suka lura fa ku masu hankali ne. Amma arewa a masu mata ba wanda ake ganin shi jaki da amaryan gantali kaman ka. Ga masu mata nan da dama ana sa musu albarka, ana sa musu albarka. Mutane da dama na kwaikwayon abubuwan da suke yi, suna gwadawa a gidansu domin suna portraying abubuwa masu kyau, ba irin kai ka ba, irin kanka ba na jahilci da hauka da tumasanci da dabbanci. Akwai masu mata wanda zaka ga matansu sun sa hijab suna tallan abubuwa, amma kai dai in banda hauka, hauka, hauka ba abun da kake. Ba ka siya wa matarka mutunci, ba ka siya mata mutunci. Ita ma ballagaza, ballagaza.
A nan kuma tsohuwar jarumar Kannywood ce kuma mata tsohon shugaban hukumar tace fina-finai, wato Rukayya Dawayya. Ta fara tallan wata jigidan mata irin makamancin wanda jaruma Empire ta dinga bawa mata na mallaka da juya mazaje, inda ta bayyana jigidar ta sha addu'a malamai da asararu. Wanda yanayin yadda ta yi tallan dai ya saka aka yi cakanta da maganganu domin ana ganin kamar ta ƙetare iyaka ta addini. Amma menene ra'ayinku?
A'a, mu duk jigidar da muke saida ta jigida ce da ake sa mata magunguna sosai, wanda kuma malamai suka gama mata aiki, sai kwana da kwanaki a ajiye, sai kwana da kwanaki ana mata abubuwa na asiraru. Domin ita fa mace fa dole fa sai ta tashi a gidanta, sai kin mallaki mai gidanki, sai kin zauna kin girmama kanki, an girmama ki sosai. Saboda magana ki zauna ba a girmama kin nan, ki zauna ki zama koma ba a gidanki, wallahi ban yarda da wannan tsarin ba.
To bari in gaya miki, na rantse da Allah ko tayan tirela mace ta ɗaura a ƙugunta in ci ga ta samu mun yi to mun ga dama ne, ya zo kuma daidai da ra'ayinmu. Amma billahi lazi ba dan tarin wannan kacau kacau ɗin da ke ƙugun mace ba, ko tayan tirela kika ɗora, billahi lazi in kika kin samu mun ya zo daidai da ra'ayinmu ne. Ka ji magana banza, maganar hofi. Idan za ku gaya ma matan nan gaskiya, su bi mijinsu, su musu sau da kafa, su musu biyayya, ladabi, su musu ba su zauna lafiya. Wannan jigidar ta banza da ta hofi da na tsinki yar durin wan zub da ita. Ka ji wata yaudarar banza da na hofi. Ke ina dan ganin ki da kima kamar mace mai kai, ashe ke ma dai gaba ɗaya 19 19 ne butacin ne. Jigidan ne za ta juya namiji, mahaukaci kenan wanda bai san abin da yake ba. To da wannan jigidan da kacau kacau din da ake kutuma bura uba. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika ga an samu mun yi ba jigida ba ce, ra'ayinmu ne ya zo daidai da abin da ake so mu yi. Aikin banza, aikin hofi. Ku gaya wa mutane gaskiya, ku gaya ma wayannan matan su bi mazajen su, su musu biyayya, su zauna lafiya a gidan aure, su yi bautan Allah, su mutu shiga aljanna. Amma irin wannan ku dinga nuna musu wai sai jigida ba kya so a rena ta za ta juya, uban wa za ta juya? Mazan da ake juya ne yanzu duk yan iska ne mu. Kafin a yi duk idan mu a buɗe yake, mu akwai ɗan durun wanda zai juya mu.
Mu duk jigidar da muke saida ta jigida ce da ake sa mata magunguna sosai, wanda kuma malamai suka gama mata aiki, sai kwana da kwanaki a ajiye, sai kwana da kwanaki ana mata abubuwa na asiraru. Domin ita fa mace fa dole fa sai ta tashi a gidanta, sai kin mallaki mai gidanki, sai kin zauna kin girmama kanki, an girmama ki sosai. Saboda magana ki zauna ba a girmama kin nan, ki zauna ki zama koma ba a gidanki, wallahi ban yarda da wannan tsarin ba. To wannan dai jigidan mu ce ta matan aure, ita ma dai yanzu ya rabbal alhamdu wa shukur. Kun san fa ni idan ina promo na dinga gaya muku kenan, ku zo ku siya, ku zo ku siya, saboda da yawan kuna cewa wallahi muna son kayanki, kayanki ne na masu kuɗi. Tabbas kayana na masu kuɗi ne, saboda na san ke ma da ke kallo na mai kuɗi ce, dan ko abin ₦10 zaki siya fa sai da kuɗi. Kin ga ku ce ke mai kuɗi ce kenan. Saboda haka Diwa Ultra FM gidan kamshi gidan ku ne ku kaɗai mata ƴan kwalisa. In dai kwalisa kike so ki gyara kanki, ki san kanki, ki san wace ce ke, to ki zo Diwa Ultra FM gidan kamshi. Wannan dai sai ne na Mar'atu Saliha na maganin mata, domin ina ƙara gaya miki ya kamata fa ki zama Mar'atu Saliha.
Ai duk wanda ta yadda da wannan surkullen naki da wannan ba shiriri can wai an malamai sun yi magani, sun yi aiki a kana, wallahi ba dai mar'atu saliha ba, sai dai mar'atu saniya ko mar'atu tinkiya. Eh, wannan shi ne kawai magana ta gaskiya. Eh, sai dai mar'atu tinkiya ko mar'atu saniya. Amma ya za a yi ga biyayya, ga biyayya, ke kina tsammanin Nana Aisha Allah ya yarda da ita, wannan kina ganin cewa Da irin wannan abin ne ta cinye a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai ina, zallan soyayya ne kawai da iya biyayya. Aikin banza kenan. Wai maganin mata wane ne? In kawai mace bugaggiya ce, bugaggiya ce kawai, ba maganin wani maganin wani wai waye kaza kaza. In ba ta da lafiya, eh, akwai magunguna da za a saya a samu waraka. Amma ki zo kina ba da wani jigida, za a yi mallaka, za a yi waye, gara ta zama ita a gida, ƙaryan banza ne wallahi. Duk wanda ya da wai an sa ma jigidan nan wani abu, wai malamai sun yi mata bokaye dai, wai malamai sun mata asararu, na rantsi da Allah kika yadda da wannan, kin yi baran baran da Allah. Wallahi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Zaki ɗauka a wannan an sa sirrika da yawa, an yi wasu abubuwa an sa, dan haka za a mallaka. Wallahi kin shiga uku. Kina zuwa wajen nan wallahi kin fita daga cikin mar'atu saliha, wallahi sai dai mar'atu saniya. Wannan shine magana na gaskiya kawai. Dama haka kuke tara kuɗaɗen naku, ni ina ganin ki da dama dama ma a cikin waɗanda suka yi kani din suka wannan, ashe kawai sai dai a hankali ne. A ba maganan wanda za ta yarda da wannan ce wai mar'atu saliha, wallahi sai dai mar'atu saniya. Ba wani maganan wannan. Ku kiyaye kawai. Wallahi ana cinyewa a wajen miji da biyayya ne, ana cinyewa a wajen miji da haƙuri ne, ana cinyewa a wajen miji da juriya ne. Wani namiji in ya buga ya buga ma ya gama kai haƙurin na kiya kai makura fa, shi da kanshi zai zo ya sadu da billahi allazi la ilaha illa huwa. Kin ga kalamai wannan masu daɗi? Kalamai masu daɗi, billahi allazi zai iya saya miki biliyoyin kuɗi a wajen namiji. Namiji da kuke ganin sa wallahi baho ne, an mishi biyayya raƙumi da akala ne. Amma in dai kika ce ke batuburiya ce, to yafi ki zama tantiri. Na rantse da girman Allah. Allah dai sauke kawai. Amma Allah kada wata ta ɗauka wai wani ta je wannan ta je ta daura wannan abun a wajen mijinta ta zama mar'atu saliha, ko a wajen Allah mar'atu.